Yadda tsohon ministan aviation, harkan jiragen sama da ƙasashen waje, Hadi Sirika ya yaudari tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari a awowinsa 48 na ƙarshe da ya ƙaddamar da sabon kamfanin jirgin Nigerian Air. Sai dai tun daga farko lokacin da jirgin na Nigerian Air ya iso a ƙasar Najeriya a babban birnin Abuja a karo na farko, masana suka binciki cewa lalle wannan jirgi da ya zo a Najeriya ba sabon kan jirgi ba ne ba, illa dai kamfanin na Nigerian Air an yi shi ne don a yaudari shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a ƙaddamar da shi a awowinsa na ƙarshe, inda aka ce jirgin ya taso ne daga Isra'ila ya zo ƙasar ta Ethiopia, aka yi mashi fenti, sannan ya taso ya zo Najeriya. Dama an zo da jirgin kawai ne domin a nuna ma duniya cewa an yi kamfanin kuma zai ci gaba da aiki. Kawo yanzu, tun lokacin da aka ƙaddamar da jirgin na Nigerian Air, har yanzu babu wani jirgi wanda yake sufurin mutane a cikin ƙasar Najeriya ko kuma a ƙasashen waje. Dalilin da ya tabbatar da cewa lalle ne zargin da 'yan adawa suka yi a farko na lokacin da jirgin na Nigerian Air ya zo ƙasar ta Najeriya daga farko, masu kare gwamnati sun yi ƙoƙarin su tabbatar da takardu da cewa ai jirgin kamar zai ci gaba da aiki ne, bayan cewa shi Hadi Sirika ya yi haka ne domin yaudari Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya, domin a samu wani aiki da za a nuna ma 'yan Najeriya da aka yi a cikin shekara 8, wanda duka wani aiki da aka nuna daga ƙarshe an tabbatar da cewa yaudara ne. Kamfanin na Nigerian Air tun kafin zuwan Muhammad Buhari akwai shi, wanda ya yi aiki a 1980s har zuwa 70s, bayan an ƙaddamar da kuma jirgin na Nigerian Airways wanda ya daina aiki a shekarun baya. Shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya yi ƙoƙarin ya dawo da jirgin na Nigerian Air, wanda shi ma aikin da ya zo da cin hanci da rashawa ne ya hana kamfanin na Nigerian Air ya ci gaba a tun farkon da aka fara shi, tun daga Nigerian Airways, wanda an fara Nigerian Airways a shekara ɗaya da Indian Airlines, wanda a yanzu Indian Airlines, Indian Airways suna da jirage da suka haura 1,000, amma kamfanin na Nigerian Air ya daɗe da lalacewa da daina yin aiki. Gwamnatin ta Muhammad Buhari, duk da ganin cewa ta ciyo basussuka a ƙasashen duniya domin ta yi ayyuka kamar samar da wuta wadda aka yi alkawali za a samar da ita, za ta samar da wuta a arewacin Najeriya, aikin da aka daɗe ana yi, amma daga ƙarshe aka dinga sa 'yan ta'adda ko kuma su 'yan siyasar ko 'yan kwantaragin ɗin suka yi amfani da wannan dama domin su nuna cewa aikin ya kasa ya kammalu ne saboda ta'addanci. Aikin da ya zo ya lalace ba a yi ba. Wutan da aka ce za a yi a Mambila shi ma aka ƙare, shi ma ba a yi ba. So dalilin da ya sa gwamnatin ta Najeriya lokacin Muhammad Buhari yana a awa 48 na ƙarshen mulkinsa, kuma har da aka kawo lokacin bai nuna ma duniya ba wani aikin ci gaba. Dalilin da ya sa suka yi amfani da wannan dama, ko da sanin Muhammad Buhari ko ba da saninsa ba, shi kamfanin na Nigerian Air da Hadi Sirika ya zo da shi a Najeriya an tabbatar da cewa yaudara ne. Gashi kuma yanzu gwamnatin ta Tinubu ta yi alkawali za ta dawo da jirgin na Nigerian Air ta kuma gyara manya-manyan airport a cikin ƙasa. Dalilin da ya sa 'yan Najeriya suka tuno da yaudarar da aka yi a lokacin da aka ƙaddamar da Nigerian Air. Muhammad Buhari ya yi yunƙurin ya ƙaddamar da ayyuka da dama waɗanda duka a ƙarshe aka gano cewa ba gaskiya ba ne ba, an canye kuɗin aikin. Sai dai Dangote Refinery kawai ce wace ya yi alfahari da ita, yadda ya taimaka aka ƙaddamar da refinery ɗin da aka daɗe ana yi,